Wato Katsinawa, kun gama sallama ta da na ga kuna ƙoƙarin cin uwan mai sana'a a cikin jihar Katsina. Kamfe ya je yana ƙoƙarin ya musu, saboda renin wayo ma sai ya taka gada ya miƙe sannan zai yi mutane kamfe. Duk kashe mun da ake yi. Mu saurari bidiyon.
Ba ma yi! Ba ma yi, mun ce ba ma yi! Ba ma yi, duk wanda za a yi!
To irin wannan yanda aka yi ma wannan mai sana'a, insha Allah duk wani ɗan iska da ya yunkurin ya zo ya tallata mana abin da zai wahalar da mu ko kuma muke cikin wahala ta dalilin shi.
A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke gani kuma kuka saurari tsokacin wannan matashi dangane da abin da ya faru jiya a garin Katsina da matashin nan ɗan fim ɗin nan mai tallan 'yan siyasan nan, balma mai tallan gwamnatin Tinubu, tare da bayyana kanshi a matsayin wakilin mai bawa wato Tinubu shawara a ɓangaren tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu, Musa Mai Sana'a kenan, yanda ya je shi garin Katsina ya hau kan saman ƙofa yana ƙoƙarin tallata musu gwamnatin Tinubu. Ko shakka babu yana da dama da 'yanci da ikon ya tallata duk wanda yake ganin ya yi masa, amma yana da kyau na ga tsokaci da al'umma suka yi dangane da wannan. Wasu suna cewa waɗannan matasa ba su kyauta ba, ba su kyauta ba, kaza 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 da sauransu. Wanda akwai uzuri da hanzari da ya kamata a ba waɗannan matasa. Mun sani yankin Katsina yanki ne wanda ba su zauna ba, ba su zauna ba balle su kwanta, balle su yi bacci saboda rashin tsaro. Amma a ce an shigo cikin garin Katsina ana maganganu na ƙarya da shaci faɗi, ana maganganu na son zuciya, ana ƙoƙarin tallata gwamnatin a lokacin da su suke ganin gwamnatin ta gaza, to dole ya fusata mutane. In dai akwai magana da mutum zai ya fusata mutane, to ko shakka babu maganganu na tallata gwamnatin ko tallata wani abu wanda ya danganci gwamnatin a irin waɗannan wurare, ya kamata masu irin wannan talla su yi taka tsantsan. Tunda su ba su damu da jinanan al'umma da rayukan al'umma ba, cikinsu, tumbinsu da iyalansu shine kawai a gabansu, su dai su samu. To amma akwai wani lakca da Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum ya yi wanda yana da kyau idan za ka tallata wannan gwamnatin ka yi amfani da bayanai da maganganu, kai ba tallatawa ba, in ma da ka zaɓa, domin tallatawa abu ne mai faɗi, ka tanadi bayanai da za ka kare kanka a gaban Ubangiji game da abin da ka yi. Shin ka tabbatar da inganci da jajircewa da abubuwan da kake faɗa da kuma cancanta gwamnatin ta zarce? Za ka amsa waɗannan tambayoyi a gaban Allah. In kana da amsa, fine. So game da abin da ya shafi zaɓe, masu zaɓe waɗanda suke ganin za su zaɓi gwamnatin, a ba su kuɗi su zaɓa ko a ba su kuɗi su tallata, duk sun shiga. To ku karɓi kuɗin har da rashin na kuɗin fansa, domin kai kanka, kai mai karɓi kuɗin, da iyayenka da iyalanka, 'ya'yanka, matanka, ba ku kuɓuta ba daga kamun waɗannan masu garkuwa da mutane. Dole wata rana in Allah ya so ya jarabce ka, wallahi za a kama ka, kuma sai ka shiga wannan yanayi da waɗancan mutane suka shiga har suke ganin gwamnatin bata cancanci ta sake zarcewa ba. To muna fata Ubangiji Ta'ala ya ba mu zaman lafiya da tsaro a wannan ƙasa. Ubangiji Ta'ala ya magance mana dukkanin masu tada ƙayan baya da masu goya musu baya da masu ɗaukan nauyinsu da ma masu jin daɗin abin da suke yi. Duka Allah bayinka ne. Ubangiji Ta'ala ka mana maganinsu, ka kawo mana ƙarshensu. Mu ma Allah ya ba mu iko mu gyara ayyukanmu tsakaninmu da Ubangiji, kuma muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya, mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.